Michael Kuduson.
To masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da arzikin sake kasancewa a cikin shirinmu na maraice ga kanun labaran duniya. A Najeriya, sarakunan gargajiya na yankin tafkin Chadi na taro a Maiduguri don tattauna hanyoyin samun zaman lafiya mai dorewa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ƙungiyar 'yan tawayen M23 su dakatar da hare-hare a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Ɗimbin Falastinawa da Isra'ila ta raba da gidajensu a yayin yaƙin watanni 15 sun fara komawa arewacin Gaza duk kuwa da kasancewarsa a ruguje. To ga labaran kamar yadda suke. Gabanin taron gwamnonin jihohin da ke kewaye da tafkin Chadi da za a fara ranar Laraba mai zuwa, a yau sarakunan gargajiyan da suka fito daga yankin sun gudanar da taron su a Maiduguri da zumar tattauna batutuwan da suka dame su domin miƙa wa gwamnonin. Wakilinmu a Maiduguri, Bilyamin Yusuf, na ɗauke da rahoto a kai.
Taron ya samu halartar sarakuna daga Najeriya mai masaukin baki da ƙasar Chadi da kuma Jamhuriyar Kamaru da Nijar. Sarakunan sun nemi a samar da majalisa ta sarakuna wacce za ta haɗa kansu domin tattaunawa da kuma sanar da hukumomin hanyoyin da za a bi domin magance matsalolin da take addabar wannan yankin. Sarkin Fika Alhaji Muhammad Abali Ibn Idrisa shine shugaban majalisar sarakuna da jihar Yobe kuma wanda ya jagoranci tawagar sarakuna.
Ya kamata da federal government ta shiga ciki ko wani department za a samu da za mu samu a ciki dinga ba shawara a gwamnati ba tare da jin tsoron wani siyasa ba ko wani abu. Inda za a iya samu a ƙarƙafa wannan zumunci da muke ciki, in abu ya taso za a iya magana.
Shi ma Sultan na Jamaina Alhaji Muhammad Kacalla Kasim ga abin da yake cewa.
So mu muke da haki mu fito mu faɗa musu akan cewa wannan abin da ake yi ba daidai ba ne ba. Saboda mun taso mun ga iyayenmu suna zaune lafiya lau da kowa da kowa. So shi yasa muka ce ya kamata traditional rulers su participating, su faɗi contribution ɗinsu.
Babban sakataren hukumar kula da gabar tafkin Chadi, Ambassador Nuhu Sunusi, ya ce za su mika shawarin da sarakunan suka bayar da gwamnoni yankin domin ɗaukar matakai.
Za su samu fahimta tsakanin su abin da ake nema kenan. Sa'annan kuma za su ba da shawara, duk abin da suka tattauna za su rubuta. In muka zo mitin na gwamnoni za su zo su faɗa musu abin da suka tattauna domin su kuma sai a ɗauki mataki daga nan.
Wannan taro na zuwa ne kwana 2 kafin babban taron gwamnonin ƙasashen da ke bakin gabar tafkin Chadi, wadda zai mayar da hankali kan magance matsalolin ɗaukaka dangantaka tsakanin ƙasashen domin wanzar da zaman lafiya. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Akalla sojojin Najeriya 27 ne rahotanni suka ce an kashe a wani hari da ake zargin mayaƙan ƙungiyar ISWAP reshen yammacin Afirka ne suka kai. Rahotanni sun ce maharan sun kai harin ne kan wani sansanin soji da ke garin Malam Fatori a arewa maso gabashin jihar Borno, inda wani sojan da ya tsira ya ce an ɗauki sama da sa'o'i 3 ana musayar wuta tsakanin su da mayaƙan. Mayaƙan Boko Haram da na ISWAP sun fi kai hare-hare ne a Borno, inda suke kai hari kan jami'an tsaro da fararen hula, abin da ya yi sanadin rayukan watan dubun dubatan mutane a yankin na arewa maso gabashin Najeriya. Rahoton wani bincike ya zargi kwamitin ilimi na Majalisun Dokokin Najeriya da buƙatar naira miliyan 8-8 daga kowane shugaban jami'ar tarayya kafin amincewa da kasafin kuɗinsu na wannan shekarar. Tuni wannan zargi ya haifar da cece kuce a cikin ƙasar. Farfesa Peter Lassa, tsohon shugaban hukumar gudanarwar manyan kwalejin ilimin Najeriya, ya mana tsokaci kamar haka.
To, inda shugaban jami'o'i na university suna tuhuman National Assembly, ai ya kamata su kai su kara. Su kai su kara ko su yi report nasu ma president don su gaya musu cewa ga abin da wannan suke yi. Balantama ma ba su da kuɗi ko su biya electricity ma su biya ma na jami'a ba su da shi da za su yi research, to ba su zartar da aikin da ake yi. Sai kawai kuɗin da suke nema sai na aljifinsu. To ya kamata su bar wannan, su duba talaka suna shan wahala. Yanzu ma sun tashi ma suna ta kafa jami'o'i da colleges of education da polytechnic ko ina. Na ke da kuɗin da za a iya idar da waɗannan wanda ke kasa ma ba iya ba su kuɗi daidai ba. Suna kuka ana zargin Najeriya cewa yara kamar miliyan 20 ba makaranta. Ya kamata gwamnati su sa takunkumi majalisa.
Farfesa Peter Lassa kenan. Ministocin ƙasashen wajen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun gudanar da wani taro a Wagadugu a ƙarshen mako a ci gaba da aniyar su ta ficewa daga ƙungiyar ECOWAS kafin wa'adin ranar 29 ga wannan wata, kamar yadda suka sanar a baya. Tsohon jakadan Najeriya, Ambasada Ibrahim Dairu, ya mana tsokaci a kai.
Ba su da niyyar su sake dawowa ƙungiyar ECOWAS. Abin da ya nuna kuma shine Tunda suna da passport na wa'annan ƙasashen uku, ya nuna in za su je duk wani ƙasa sai sun samu visa. Abin da zai kawo shi ne kasuwanci zai durkushe tsakanin wa'annan ƙasashen. Talauci zai karu, daga ƙarshe za su yi nadama saboda dukansu ba su da wurin teku. Kayan da za su shigo sai sun shigo da su ta cikin ƙasashen ECOWAS ko Benin Republic ko Togo ko Ghana ko Senegal ko Nigeria.
Ambasada Ibrahim Ɗayir kenan. Rahotanni daga Mali na cewa sojin ƙasar da watan da dakarun hayar Wagner sun sake kaddamar da jerin kashe-kashen gilla a ranakun 21 da 22 ga watan Janairu nan da muke ciki a Douentza na tsakiyar ƙasar tare da lalata ɗimbin kadarori. Sashen Faransanci na Arfa ya ruwaito cewa rahotanni daga mazauna yankin da wakilan al'umma sun ce tun da farko an yi awon gaba ne da wasu 'yan kabilar Dogon daga garin Dinaguru, inda daga baya aka tsinci gangan jikinsu babu kai. Har yanzu dai rundunar sojin Mali bata ce uffan ba duk wada buƙatar ƙarin bayani da aka miƙa mata. 'Yan gudun hijiran Sudan da ke neman mafaka a yankin Agades tare da watan da ke arewacin jamhuriyar Nijar sun buƙaci da a sake tsugunar da su a wasu ƙasashen bayan shafe wata da watanni suna zaman jira. Hamidu Ali, guda daga cikin ma'aikatan agaji a Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar, ya mana bayani a kai.
An kan lura kwanaki sun tada rigima, sun ce abincin da ake musu ba abincin da suke so ba ne. Kullum wanga tashina tashina, in ba a ɗauki mataki ba, ba za a bari ba. Ka gani shine babban matsala. Kuma tsakanin su ma suna faɗa. Ka gani kwanaki da Chadian da wasu Ivorian suka yi faɗa. An saba dama kullum ana yi, ka gani babban matsala ce. Wannan ya kamata gwamnati ya ɗauki mataki bisa wannan harka. In ba haka nan ba kamar za ya zama babban matsala cikin bisa harkar migration. Makomansu yadda na gaya maka da ne, a yi ƙoƙari kowa a san matsayin shi na gaskiya. Sani mutumin nan da yake zamana nan, takardun nan nashi wanda aka tura can a ƙasashen nasaru, an samu ya shiga cikin ƙasashen nasarun nan ko bai samu, saboda kowa ya san matsayin shi. In ba a yi dogon bincike ba kullum abin matsala haka za ta zama, ana zuwa ana zuwa. Kenan gwamnati ya kamata ya shiga matsalar nan. Lallai harkokin ƙungiyoyi maiya kamar su ƙungiyoyi masu karɓar baƙin haure suna da wuyar shiga, amma dai ya kamata gwamnati ya bincika ya gani.
Hamidu Ali kenan, ɗaya daga cikin ma'aikatan agaji a Agadas, jamhuriyar Nijar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. 'Yan tawayen M23 da ƙasar Rwanda ke marawa baya sun yi shelar kama birnin Goma, wanda shine mafi girma a gabashin jamhuriyar demokaradiyyar Congo. Lamarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ya jefa tsananin firgici cikin wazukatan mazauna birnin kimanin miliyan 2. Tare ni yanzu haka Nura Ado Suleiman ne wanda zai mana ƙarin bayani akan halin da ake ciki. Nura, barka da warhaka.
To Michael, barka da ƙoƙari.
A to wani hali ake ciki yanzu a Goma?
To da farko dai ka san batun kan iyaka dole za a rufe ta a iyakar wanda da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da ke kusa da birnin na Goma. To sannan akwai rahotannin da suka ce an fasa gidan yari. Dama ka san duk lokacin da aka samu irin wannan matsala ta tsaro sai ka ga fursunoni sun yi amfani da damar dama akwai gaggagaggan masu laifi da ake tsare da su, to an samu hasarar rayuka, to sai dai har yanzu ba a san adadin mutanen da suka mutu ba. Sannan a gefe guda akwai ma'aikata na Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ma'aikata da suke gudanar da ayyukan agaji, su ma yanzu ana ta ƙoƙarin ganin an kwashe su daga shi wannan birni na Goma.
To menene tasirin wannan rikici da kuma illarsa kenan, Nura?
To a gurguje kafin a kai ga tasirin, kasan dama da sanyin safiyar yau wannan Litinin su mazauna Goma suka wayi gari da wannan tashin hankali na jiwo harbe-harbe, sai su 'yan tawaye M23 suka ba da sanarwar su kwantar da hankalinsu, amma fa sojoji su tattaru a babban filin wasa na birnin na Goma su ajiye makamansu kuma su miƙa wuya. To sai dai har yanzu ana a cikin firgici. To tasirin shine akwai fargabar cewa hare-haren na M23 zai ƙara ƙazanta hali na tagayyara da ake ciki da 'yan fararen hula suke ciki kenan, da kuma aikata laifukan yaƙi wanda ake zargin ɓangarori biyu da suke rikici da juna, wato sojin Kongo da su 'yan tawayen, da aikatawa da suka hada da Da cin zarafin mata da aikata fyaɗe da kuma azabtarwa, sai kuma kisan gilla a hannu guda.
To Nura, a taƙaice menene dalilin wannan rikici, saboda kaga mai sauraro wanda bai da masaniya a kai?
To a taƙaice ka san in za a iya tunawa, wannan kisan kiyashi da aka yi na shekarar 1994 yana da alaƙa da wannan rikici, domin tushen wannan tashin hankali shine na rikicin ƙabilanci da ya muni tsakanin 'yan kabilar Hutu da kuma Tutsi. Su 'yan kabilar Hutu suna da kusanci da gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, yayin da kuma ƙungiyoyin mayaƙan Tutsi, wanda daga cikinsu akwai M23 da wasu tsiraran ƙabilu, su kuma suke samun goyon bayan ƙasashen Rwanda da Uganda, waɗanda kuma kasan dole akwai batu na arzikin ƙarƙashin ƙasa da kuma mallakar yanki da ke ƙarƙashin shi wannan rikici, Michael.
To mun gode ƙwarai da gaske, Nura Ado Suleiman.
To barka da ƙoƙari.
To hukumar lafiya ta duniya ta bayyana damuwa kan yadda ake ci gaba da kai hare-hare a Sudan, musamman ma kan cibiyoyin kiwon lafiya, bayan wani harin sama da ya kashe sama da mutum 70 tare da jikkata wasu da dama a yankin Darfur ta Arewa. Shugaban hukumar Tedros Adhanom Ghebreyesus, wanda ya bayyana hakan a shafinsa na X, ya ce asibitin, wanda ya kasance ɗaya tilo a El Fashir, na ɗauke da ɓangarorin kula da lafiyar mata, sashin tiyata, bawa ƙananan yara kulawa da kuma cibiyar samar da abinci mai gina jiki ga masu fama da cutar yunwa, sai kuma sashen samar da magunguna. Har yanzu dai tare ake da sashen Hausa na Radio France International. A karan farko Isra'ila ta fara barin Falasɗinawa su koma yankunan su da aka lalatar da ke arewacin Gaza tun bayan fara rikicin ƙungiyar Hamas da Isra'ila da ya kwashe watanni 15 ana yi, kamar yadda aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Ga rahoton Kamis Sale.
Da sanyin safiyar yau Litinin ne dai ɗaruruwan Falasɗinawa suka fara tsallakawa yankin ta mashigar Netzarim bayan kwashe tsawon kwanaki suna jiran buɗe ta. Gada, wata mahaifiya da ke cikin rukunin Falasɗinawa na farko da suka fara shiga yankin, ta ce suna farin ciki da sake dawowa yankin nasu tare da fatan kawo ƙarshen rikicin kenan. Tsaikon da aka samu na buɗe mashigar dai ya biyo bayan rashin fahimtar da aka samu tsakanin Hamas da Isra'ila kan zargin Hamas da sauya tsarin yarjejeniyar musayar fursunoni da suka kulla a tsakaninsu. Ƙungiyar Hamas dai ta bayyana samun nasarar komawa yankin arewacin Gaza da Falasɗinawa suka yi a matsayin nasara daga yunkurin da aka yi na tilasta musu barin muhallansu da ake yi.
To a gaida ka misali. To a yau duniya ke bikin cika shekaru 80 da ceto Yahudawa daga sansanin Auschwitz, inda kaɗan daga cikin waɗanda suka tsallake rijiya da baya daga kisan sojojin Nazi a ƙarƙashin Adolf Hitler suka halarci taron da aka yi a daidai inda aka kafa sansanin mutuwa na Nazi. Sansanin Auschwitz ne dai na baya-bayan nan a cikin sansanonin kashe mutane, kuma ya kasance alama ta kisan ƙare dangi da aka wa Yahudawa da ke zaune a Turai. To za mu cewa shugaban Rasha Vladimir Putin watan ya goyi bayan shugaban Belarus Andrei, watan shugaban Belarus sakamakon nasarar da ya samu duk da caccakar da ƙasashen Turai ke masa. Ga rahoton Amaraba.
Sakamakon zaɓen ya nuna cewa shugaba Alexander Lukashenko mai shekaru 70 ya samu sama da kashi 86 cikin 100 na kuri'un da aka kaɗa, lamarin da ya janyo kakkausar suka daga ƙasashen yammacin duniya sakamakon yadda aka garkame manyan 'yan adawarsa a gidan yari, yayin da wasu suka nemi mafaka a ƙetare a tsawon shekaru 30 da ya kwashe yana mulkin ƙasar. Fadar Kremlin cikin wata sanarwa ta ce shugaba Vladimir Putin ya bayyana nasarar Lukashenko a matsayin wanda ke tabbatar da yadda al'ummar Belarus suka gamsu da manufofin siyasarsa da kuma salon iya mulki. Kafar yada labaran gwamnatin China kuwa ta ruwaito cewa shugaban ƙasar Xi Jinping ya aike da saƙon taya murna ga Lukashenko kan nasarar da ya samu. To sai dai kuma jagoran 'yan adawar ƙasar da ke gudun hijira Svetlana Tikhanovskaya ta bayyana zaɓen a matsayin wasan yara, yayin da ƙungiyar tarayyar Turai ta bayyana shi a matsayin abin kunya. Tun a shekarar 1994 Alexander Lukashenko ya ɗare shugabancin Belarus, abin da ya sa ya zama shugaba mafi daɗewa a Turai.
Tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan da kuma mai ɗakinsa Bushra Bibi sun ɗaukaka ƙara akan hukuncin da aka yanke musu kan aikata rashawa.
Khan mai shekaru 72 ya kasance a tsare tun a watan Agustan shekarar 2023, kuma an zarge shi ne da aikata laifuka kimanin 200 waɗanda ya ce bita da kullun siyasa ne. An yanke wa tsohon tauraron ƙwallon cricket ɗin hukuncin ɗaurin shekaru 14 a gidan yari, yayin da mai ɗakin sa aka yanke mata shekaru 7.